Ga kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin abin da ya faru da ya yi sanadiyar shahadar Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yanzu za mu karanta takaitaccen abin da ya kai ga Sayyidina Al-Hussein, Allah ya karrama shi, ya girmama shi, ya azurta shi da wannan shahada. Kun ga shi Sayyidina Al-Hussein ƙaramin sahabi ne, ƙarami sosai. An ko da annabi ya rasu yana da wajajen shekara 7, bai samu yaƙuna irin yaƙin Badar aka yi da shi, yaƙin Uhudu, yaƙin Khandaq, duk irin wahalhalu da baban shi Sayyidina Ali ya sha tun farkon musulunci, da wahalhalu da suka da bugu da sauran manyan sahabbai, shi Sayyidina Husaini bai samu wannan ba. To kuma Allah yana nufin ya ɗaga darajar Sayyidina Husaini ya kai ga tasu, domin shi Sayyidina Husaini shine shugaban matasan aljanna, su kuma darajoji inda Allah ba a samu su sai da wahala. Sai Allah ya kaddaro mai ya sha wannan wahala, domin shi ma ya zan ya ɗanɗani wani irin abin da suka ɗanɗana domin a kai can. Don haka yanzu za mu ɗauki ɗan tarihin abin da ya auku a wannan lokaci. Za mu yi shekara 20 baya. Mun ce wacce shekara ce? Shekara ta 61 ko? Don haka in mun yi baya muka ɗebe shekara 20, ya koma shekara ta nawa? 40. In mun cire shekara 21, ya koma shekara ta 40. Don haka ku biyo a taƙaice za mu ɗauko wannan tarihi daga shekara ta 40, lokacin da aka kashe mahaifin shi. Bayan da aka yi wa Sayyidina Ali bin Abi Talib kisan gilla a cikin watan Ramadana a shekara ta 40 bayan hijira a garin Iraki ta hannun Abdurrahman bin Muljam da abokanansa guda biyu, sai magoya bayan Sayyidina Ali bin Abi Talib suka yi mubaya'a ga babban ɗansa Sayyidina Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyar. Tun lokacin rayuwar Sayyidina Ali bin Abi Talib, ɗansa Sayyidina Al-Hassan yana cikin masu goyon bayan sulhu tsakaninsa mahaifinsa Sayyidina Ali da kuma Sayyidina Muawiya. A lokacin da Sayyidina Ali shi ya khalifa na huɗu, kuma ana yaƙi tsakanin shi da Sayyidina Muawiya, shi Sayyidina Hassan babban ɗan Sayyidina Ali yana cikin masu ganin gaskiya a yi sulhu. Shi na ganin yaƙunan nan bai kamata su ci gaba da tafiya ba, domin kawai a dakatar da fitina da yaƙe-yaƙe tsakanin mutanen Iraki ƙarƙashin jagorancin mahaifin nasa Sayyidina Ali da kuma mutanen Sham ƙasan jagorancin Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Rashin fahimta da ke tsakanin waɗannan sahabban Sayyidina Ali Sayyidina Muawiya ya yi sanadiyar yaƙunan Jamal a shekara ta 36 da Siffin a shekara ta 37 tsakanin mutanen Iraki da Sham. Kowanensu yana ganin shi ke da gaskiya akan nashi ta'awilin. Waɗannan yaƙunan su ne mafi yawan malamai ke ganin wajabcin kame baki daga gare su, kamar yadda mai risala Abu Zaid al-Qayrawani ya ambata a cikin muqaddimar littafin sa na risala, yana cewa wal imsaku amma shajara bainahum wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij wa yuganna bihim ahsanul madahib. Wato da kame baki daga abin da ya auku tsakaninsu da kuma cewa su ne mafi cancantar mutane da za a nema ma mafi kyawun mafita kuma a yi musu mafi kyawun zato. Saboda me? Tabbas an yi samu rashin fahimta kuma an samu yaƙuna, amma yaƙunan nan sun kai ga idan yaƙi ya auku tsakanin jeshin wannan da wannan, a cikin jeshin wannan aka gaya mai cewa an kashe wani cikin wannan jeshin, har ya kai kuka mutum kai yana ta inna lillahi wa inna, yana nuna baƙin ciki. Yanzu misali a Jamal, lokacin da Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Al-Awwam da Nana Aisha suka fita daga Makka wajen kwato haƙƙin wanda suka kashe Usman daga aikin hajji, kawai suka wuce a Kufa. Da suka kai aka gaya masa Sayyidina Ali, ya ga cewa to ni ne shugaba fa, kamata ya su nemi izini na, kamata ya su gaya mini sannan su tafi wannan neman haƙƙi. Sai aika musu sojojin kwantar da tarzoma. Ya aika wannan sojojin ne kawai don a hana yaƙin, kada a yi yaƙi, kada a bari su yi yaƙi. To amma ko kai ka faɗa da mutum, in kuka fara buge-buge baka iya controlling abin da za ka yi, bale jeshin yaƙi ba iya controlling. Don haka jeshin yana zuwa sai ya sanadiyar kashe Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Al-Awwam cikin asharatu mubashshiruna bil janna. Aka dawo aka gaya masa Sayyidina Ali, sai ya aza kuka, ya ce yanzu Zubair da muke yaƙi tare da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin kare musulunci, yau ci ba mu ne har ɗayan mu ya ce zai yaƙi da shi, mu da shi muke kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sa aka raka na Aisha da Hassan da Hussein da wata tawaga suka raka na Aisha har gida. Kaga yana kuka an kashe wani cikin waɗancan mutanen. Haka a Jamal, haka abubuwan nan suka yi ta aukuwa. Don shi Ibn Taymiyyah yake cewa cikin Aqidatul Wasitiyya, tafi sun yi wannan saɓanin, Kuma wasu su sun yi ba daidai ba. Na farko, mafi yawan abin da ake ruwaitowa na suka, Sayyidina Ali yayi kaza, Sayyidina Muawiya yayi kaza, duk ba su inganta ba. Ruwayoyi ne da makiyansu suke rubutawa bayan sun wuce. Na ɗaya kenan. Na biyu, tafi da abin da ya inganta. Abin da ya inganta ɗan kaɗan ne cikin gulbin kyawawan ayyukansu. Kuma Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Su adda ayyuka masu girman yawa, munan muna da sako wanda ya wuce wanda suka yi, amma in sun ciyar da rabin mudu na dabino ya fi in mun ciyar da dutsen Uhudu na zinari. Kuma ba mu taɓa ciyar da ko ƙwarar dabino ta zinari ba. Na tabbata duk wanda annan bai taɓa ciyar da ko ƙwara abin da ya nauyin ƙwarar dabino biyar na zinari ba. In ɗan kunne yau ana sai 100,000 kaza zuwa miliyan gada, abin da ya ƙwarar dabino biyar kaga yana da yawa, miliyoyi ake magana. To mafi yawan mu dai ba su taɓa yin haka ba. To su suna da irin wannan falala. Don haka kawai abin da ya kamata ka kame bakinka kawai. Abin da ya qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashri marhumani, inji Alqahtani cikin nuniya tai. Qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum, wanda yayi kashi dai cikin su yake sahabbai, wanda aka kashe nasu ne. Wa kilahuma fil hashri marhumani, dukkanin su ya tashin kiyama Allah zai musu rahama. Don haka cikin su akwai wanda aka wa bushara da aljanna, kai kuma baka da tabbas. Allah da zai faɗi sai ce wa in qa'ifatani minal mu'minina tatalu, idan runduna biyu na mu'minai suka yi yaki, annabi da ya tashi faɗi sai ce wannan ɗan nawa zai yi sulhu tsakanin runduna biyu na mu'minai. Jiya da annabi ya tabbatar musu mu'minai, kai kuma yau baka isa ka ce kai mumini kake ba. Haramun ne ka ce ni mumini nake, sai dai ka ce ni mumini nake insha Allah. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu. To kai yanzu ko su mumini ba a kai ba, to ina kai ga wanda Allah ya ce masa habbai? Kai ko su mumini ba a kai ba sai da ƙarin insha Allah. To kaga akwai matsala a ce ka shiga cikin su kana faɗa na abin da ya auku tsakanin su. Tun sai mu ci gaba. Bayan khalifanci ya dawo ga Sayyidina Al-Hasan, sai ya yi ƙoƙarin sulhu da Sayyidina Muawiya domin a tsayi da zubar da jinin musulmi. Haka kuma ta auku a cikin wata 6 kacal aka kai ga yarjejeniya, inda shi Sayyidina Al-Hasan ya sauka daga khalifanci ya baiwa ɓangaren Sayyidina Muawiya. Wannan watannin 6 sun ƙare a cikin watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 41. Shekara nawa da rasuwa annabi? Shekara annabi ya rasu watan Rabi'ul Awwal shekara ta 11. Shi kuma Sayyidina Al-Hasan ya sauka daga khalifanci a cikin watan Rabi'ul Awwal shekara ta 41. Shekara nawa tsakani? 31. 30 cif ko? Kuma su suka cika shekaru 30 bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khalifancin annabci bayana shekara 30 ne, kamar yadda Imamu Abu Dawud ya ruwaito daga Safina, yantaccen bawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba kaga Sayyidina Al-Hasan shine khamisu khulafa'ir rashidin. Shekara 30 da suka kasance, Sayyidina Abubakar yayi shekara 2, Sayyidina Umar yayi shekara 10, ya hada nawa kenan? 12. Sayyidina Uthman yayi shekara 12, ya hada nawa kenan? 24. Sayyidina Ali yayi shekara 5 da rabi, ya hada nawa kenan? 29 da rabi. Sayyidina Al-Hasan yayi wata 6, ya hada shekara 30 kenan cip cip cip. Kaga son sulhu da yake, Allah ya yi mai wata falala da ya sauka daidai lokacin da annabi ya ce khalifci annabici bayan na shekara 30 ne. Sayyidina wannan matsayar da Sayyidina Al-Hasan ya ɗauka ta yi daidai da yabonsa da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, inda yake cewa wannan ɗan nawa shugaba ne, kuma ina fatan Allah ya yi sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi biyu na musulmi. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yanzu ku tsaya ku ji wani abu. Yanzu Qur'ani a cikin suratul Hujurat yayi ishara da wannan yaki, wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da wannan yaƙin, amma annabi bai faɗi suwa da suwa ne za su jagoranci da shugabancin yaƙin ba. Manya-manyan masu jagorancin yaƙin wanda su ne rumuz da za a faɗi ana magana wa'annan rigingimu mutum biyar ne. Na farko su Sayyidina Ali, na biyu ɗin su Sayyidina Muawiya, na uku Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, na huɗu Sayyidina Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. In za ka ƙara na biyar sai ka ƙara Yazid bin Muawiya. To dukkaninsu annabi babu wanda ya yi magana a kai ne, duk su biyar ɗin sai magana game da Hassan, Al-Hasan. Sai yake cewa wannan ɗan nawa shugaba ne, ina fatan Allah ya yi sulhu da shi tsakanin runduna biyu Na muminai. Sai Ibn Taymiya ya ce duk cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi goyon bayan abin da Sayyidina Hassan ya yi, Al-Hasan. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana kowa ba, ya tabbatar ma duk muminai ne, duk suna da imani, amma cikinsu babu wanda Annabi ya kira ya ce mai ina fata Allah ya yi maka kaza, sai ya ce wannan ina fata Allah ya yi mai. Don haka matsayin da ya ɗauka, matakin da ya ɗauka ya fi matakin da Sayyidina Ali ya ɗauka, duk da Sayyidina Ali ya fi shi falala da ɗaukaka. Matakin da ya ɗauka ya fi matakin da Sayyidina Muawiya ya ɗauka, ya fi matakin da Sayyidina Al-Hussein ya ɗauka, daɗa bale matakin da Yazid ya ɗauka, kaga ba za a haɗa ba. Don haka sai kasance Allah ya yi Sayyidina Hassan wannan muwafaka. Shawarar saukar Sayyidina Al-Hassan daga halifanci ba ta yi wa da yawa daga cikin magoya bayan su daɗi ba, cikinsu har da ƙaninsa Sayyidina Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib. Sai dai sun bar wa Sayyidina Muawiya ya ci gaba da jagorancin musulmi. Ba wai haka ɗaya mutane ne magoya ne bayan suka yarda ba, don shi ake cewa ƙoƙarin da ya yi na sauka kamar ƙoƙarin da Sayyidina Abubakar ya yi na yaƙa waɗanda suka hana zakka. Kowa ya bijire mai ya ce lalle bai kamata ka yaƙe su ba, ya dage, sai kuma Allah ya fahimtar da kowa sai suka bi Sayyidina Abubakar. To shi ma da ya zo haka cewa zai sauka khalifanci, har da ƙane ne Sayyidina Al-Hussein bai yadda ba, amma da ya dage sai suka yadda ya sauka. Shawarar sauka Sayyidina Al-Hassan daga khalifanci bata yi wa da yawa daga cikin magoya bayansa daɗi ba, ciki har da ƙaninsa Sayyidina Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib. Sai dai sun bawa Sayyidina Muawiya ya ci gaba da jagorancin musulmi. Sayyidina Muawiya shine sarki na farko a wannan al'umma, kuma shine mafi falala da adalci a cikin duk sarakunan musulmi har zuwa tashin alkiyama, kamar yadda malamai ke faɗi. Annabi sassan cewa yayi khilafatun nubuwati min ba'di 30 sana, sai ce thumma yu'ti Allahu thumma me abudan, ba haka ba ne. Wannan riwayar nake so wani ya faɗi. Sai Annabi ya ce thumma yu'ti Allahu mulkahu man yasha'u. Wannan ita ce riwayar Huzaifa, ita ce riwayar Safina da ke cikin Abu Dawud, da Safina in ta cin bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce khilafacin annabci bayana shekara 30 ne, sannan Allah ya ba da mulkinsa. Annabi bai suka ga mulkin ba, sai ya ce Allah ya ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Wannan yana cikin Abu Dawuda da isnadi ingantacce, akwai wani cikin Musnad Imamu Ahmad shi ma da isnadi Hasan, da Annabi ya ce khalifancin annabci bayana za a yi khalifancin annabci, sannan a yi mulki na zalunci, sannan a sake dawowa khalifancin annabci, sannan a sake dawowa mulki, sannan a sake dawowa khalifancin annabci. A can Annabi bai ce shekara 30 mu ba za su fara daga lokacin Muawiya ba. Don haka sai wasu suka dinga haɗa biyu, sai a ce Annabi ya ce khilafcin annabci bayana shekara 30 ne, thumma yakunu mulkan abudan, sannan ya kasance mulkin zalunci. A'a, ba hadisai ɗaya ba ne, kuma ba abu ɗaya suke magana ba. Wancan hadisi na mulkin zalunci bai faɗi shekarun annabta ba, kuma abin da ya faɗi za a yi kalibta annabci, ya ce masha Allahu, yadda Allah ya so, shekaru, sannan ya koma zalunci shekaru, sannan ya koma kuma adalci shekaru, sannan ya koma zalunci shekaru, sannan ya koma komawa adalci shekaru. Annabi ya faɗi. Kuma in ka dibi mulkin Banu Umayya, cikin su an yi ta samun haka. Don haka zaluncin ana fassara shi da lokacin su Hajjaj da irin abin da su wasu su suka yi. Sannan adalci har yanzu cikin Banu Umayya akwai su Umar bin Abdul Aziz da sauransu. Don haka ɗaukar wannan hadisi a haɗa da wancan ya sa mutane da yawa sun ba su fahimci yadda abin yake ba daidai. Don haka shine sarki mafi adalci a duk sarakunan musulunci har zuwa tashi a kiyama, kamar yadda malamai suka faɗi. Ci gaba. Bayan rasuwar Sayyidina Muawiya a watan Rajab shekara ta 60 bayan hijira, da zartar da wasiyarsa ta ba da mulki bayansa ga ɗansa Yazidu, sai wannan ya ƙara harzuka mutanen Iraki magoya bayan Sayyidina Ali kenan. Suka ba da shawarar cewa tunda Sayyidina Alhassan ya rasu tun shekara ta 51, ya kamata ƙane shi Sayyidina Al-Hussein ya zo ya karɓi mulki, tunda asalin mulkin na gidansu ne. Domin ku ƙara fahimta, bayan Sayyidina Ali yana Kufa, yana can Iraki, ya rasu shekara ta 40 cikin Ramadana, sai aka sa ɗa ne Sayyidina Alhassan. Bayan ya cika wata 6 sai ya sauka. Da ya sauka sai ya dawa ce Madina, sai daga baya ya rasu. Da ya sauka sai ya rasu shekara ta 51 sai ya rasu. Shi kuma Sayyidina Muawiya yana shugabanci, shi a shugaba, ana ta tafiya. Da Sayyidina Muawiya ya rasu Shi ma Husaini ya dawo Madina zama ne. Da ya rasu shekara ta 61, kafin ya rasu sai mubaya'a ga ɗane Yazidu, saboda wani ijtihadi da yayi. Duk abin da ya dai ijtihadi ne, in yayi daidai lada biyu, in bai daidai ba lada ɗaya. Yayi ijtihadi ya ba ɗane Yazidu riko. To su kuma mutanen Iraki wanda da su aka yi yaƙi da Sayyidina Ali da shi Muawiya, sai suka ce gaskiya su ba su yarda da wannan mulkin ba. Don haka abin da za a yi, shi Husaini ɗan ɗan Hassan ya zo, yana Madina, ya zo su yi mai mubaya'a, sai ya je ya yaƙi Yazidu ya anshi mulki. Shi kuma Yazidu da can Sham sai ya aika masa Sayyidina Husaini cewa ya mai mubaya'a, irin shi ɗaya yake so ya mai mubaya'a. Sai Sayyidina Husaini bai dai mai mubaya'a ba, sai fita ya koma Makka. Mutanen Iraki suka yi ta aiko manzanni zuwa ga Al-Hussein cewa ka fito za mu yi ma mubaya'a a je a yaƙi Yazidu. Sai ya aika ɗan uwa ne, ɗan baffa ne, wanda ake ma Muslim bin Aqil bin Abi Talib, ya ce ka je Iraki, ka je Kufa, ka binciko mini, shin wai gaskiya ne suna tare da ni, sun yadda da ni in hito mu haɗa kai da su a je a yi wannan yaƙi? Sai da ya zo, insha Allah na yi kusa gama. Da ya zo sai ya ce, da ya zo sai ya iske su hakuka suke suna so Sayyidina Husaini ya dawo. Sai sauri ya rubuta mu Sayyidina Husaini cewa kai saurin dawowa, ka zo ka karɓi wannan mulki, ka zo ka karɓa, lalle za su yi ma mubaya'a sai a je a yi yaƙi. Ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar Tarwiya da ake fara aikin hajji, shekara ta 60 hijira, ran da ranar ake fara aikin hajji, Sayyidina Al-Husaini ya yanke shawarar barin garin Makka zuwa Kufa ta Iraki, bayan labaru sun same shi cewa mutanen Iraki sun amince da ya yi musu jagoranci kuma sun yi masa mubaya'a. Ya sami wannan labarin ne ta hannun ɗan baffan shi, wato Muslim bin Aqil bin Abi Talib, da ya aika a Iraki domin ya binciko masa gaskiyar abin da mutanen Iraki ke aiko masa da shi na shirinsu na goya masa baya. Wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ke raye a wannan lokacin, waɗanda suka girmi Sayyiduna Al-Hussein da shekaru, kamar Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri da Jabir ibn Abdullah da Abdullah ibn Umar da Abdullah ibn Abbas da Abdullah ibn Amr bin Al-As da Abdullah ibn Zubair da ɗan uwansa Muhammad ibn Al-Hanafiya da wasunsu, suka shawarce shi cewa kada ya fita, kada ya amince wa mutanen Iraki, duba da cewa a can aka kashe mahaifinsa kuma garin fitina ne, kuma kada ya shiga jayayyen mulki da Yazidu, musamman ma yayan shi Sayyiduna Al-Hasan shi ya ajiye mulkin da kanshi. Amma kaddara ta riga fata, Allah ya riga ya kaddari cewa a can zai yi shahada. Sayyiduna Al-Hussein bai karɓi shawararsu ba, ya kama hanya zuwa Iraki tare da rakiyar 'yan uwansa da wasu da yawa daga Ahlul Baiti, amma bai fita da niyyar yaƙi ba, don shi bai fita da runduna ko jeshin yaƙi ba. A hanya Sayyidina Al-Hussein ya yi ta haɗuwa da masu bashi shawarar komawa Makka, kamar tawagar da Amr bin Sa'id bin al-As ya aika masa. Amr bin Sa'id bin al-As lokacin shine wakilin Muawiya a Makka, shine gwamnan Makka. Da ya ji cewa ga Husaini can ya fita, sai ya aika mai tawaga don Allah a je a ba Husaini shawara kada ya fita, kamar yadda Imam Tabari ya rawaito a tarihinsa. Haka kuma Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya rawaito cewa a hanya Sayyidina Al-Hussein ya haɗu da mashhurin mawaƙin nan na Larabawa wanda aka fi sani da Al-Farazdaq a Zatu Irqin, wato miƙatin mutanen Iraki. Sai Sayyidina Al-Hussein ya nuna wa Al-Farazdaq irin wasiƙun da mutanen Kufa suka tura masa na goyon baya. Sai Al-Farazdaq ya ce, ina baka shawarar ka koma, mutane ne waɗanda zukatansu suna tare da kai amma hannayensu suna a kanka. Wata shi Farazdaq mai hikima ne, ya fahimci cewa eh lalle zai yiwu suna tausanka, zukatan suna tare da su, amma lalle hannuwan suna tare da kai, kamar in ka tafi can su ma za su iya kashe ka. Amma kaddara ta riga fata, Sayyidina Al-Hussein bai karɓi shawarar su ba, ya ci gaba da tafiya. Daga baya bayan Sayyidina Al-Hussein ya kai Karbala, kuma ya samu tabbacin cewa mutanen Iraki sun yaudare shi ne, kuma mutanen Kufa sun yaudare shi ne, kuma an kashe ɗan baffansa da ya aika, wato Muslim bin Aqil, da wanda ya saukar da shi wato Hani. Ya so ya koma Makka, amma jeshin yaƙin da ya fito ya ƙarshi ya ƙi amincewa da haka. Sayyidina Al-Hussein da aka kai Karbala ya tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne. Wanda ya iza Muslim ɗin ya daɗe bai ji komi da gare shi ba, ya aika wani ya jiyo labarin shi bai dawo ba, ashe an kashe shi Muslim bin Hussein ɗin, Muslim bin Aqil bin Abi Talib. Ya aika ɗan saƙo domin ya jiyo mai labari, ɗan saƙo bai dawo ba, ashe an kashe shi. Ya koma aika wani ɗan saƙo, ashe an kashe shi.
Da ya isa Karbala sai ya samu tabbacin cewa mutanen nan ba da gaske suke ba. Sai ya ce majaishin da aka izo cewa to zai koma Madina, suka ce ba mu yadda ba, dole sai mun je da kai inda Ubaidullah bin Yazid. Ubaidullah bin Yazid ya kama Ubaidullah bin Ziyad. Sai mun je da kai inda gwamnan Kufa Ubaidullah bin Ziyad a kaskasce kai mai mubaya'a. Sai ya ce a banni in je kowane gari cikin garuruwan musulmi. Sai ce bai yadda ba, suka ce ba su yadda ba. Nan karama ce da girma ne ya hana mai a kai shi a matsayin fursunan yaƙi, ya ce bai yadda ba. Sai aka yi yaƙi har ya yi sanadiyar shahadar shi. Ya so ya koma a Makka, amma jeshin da ya fito yaƙar shi ya ƙi amincewa da hakan. Haka dai a takaici Sayyidina Al-Hussein ya samu shahada a Karbala ranar 10 ga watan Muharram, wato ranar Ashura ta shekara ta 61. Sayyidina Al-Hussein ya samu yin shahada tare da 'yan uwansa Muhammad bin Ali bin Abubakar, Muhammad bin Ali bin Abi Talib da Abubakar bin Ali bin Abi Talib. Da jikagar gidan Sayyidina Ali akwai Abubakar bin Ali bin Abi Talib, da kuma Ali, da kuma Ja'far bin Ali bin Abi Talib, da Uthman bin Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib yana da ƴaƴa, yana da Abubakar, yana da Uthman, da Ali, da kuma Abbas bin Ali bin Abi Talib. Haka tare da wasu ƴaƴan Sayyidina Al-Hasan da ƴaƴan shi Sayyidina Al-Husayn, cikin su har da Abdullahi wanda ake masa alkunya ana cewa Abu Abdullahi Al-Husayn. Malaman tarihi masu tantancewa kamar Zahabi da Ibn Kathir da sauransu sun tabbatar da cewa Yazid bin Muawiya ba shi yayi umarni da kashe Sayyidina Al-Husayn ba, kuma bai yadda da kashe shi ba. Duk abin da ake ruwaitowa na jingina kisan sa ga Yazid bai inganta ba. Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yana cewa shi Yazidu bai yi umarnin kashe Husaini ba, kuma bai nuna farin ciki da kisansa ba, kuma bai yi umarni a kawo masa kansa ba. Balma an kashe Al-Husain a Karbala, shi kuma Yazidu yana Sham a lokacin. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa kisan Al-Husain yana cikin manyan musibbu. Kisan Al-Husain da kisan Uthmanu kafin shi suna cikin mafi girman sababin fitina a cikin wannan al'umma, kuma mafi sharrin halittun Allah suka kashe su. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa Yazidu har cewa yayi mutanen Iraki za su iya yaddar da ni da wani abu da bai kai kisa ba. Sai dai duk da haka shi Yazidu bai bayyana da inkarinsa ga waɗanda suka kashe shi ba, kuma bai ɗauki fansa ba. Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 3, shafi na 410. Bayan kashe Sayyidina Al-Hussein ya yi daidai da ranar Ashura, sai mutane suka kasu gida biyu game da wannan ranar. Sashe ɗaya suka riƙe ta a matsayin ranar makoki da tunawa da Sayyidina Al-Hussein da yadda aka kashe shi, da nuna baƙin ciki, da saka baƙaƙen kaya, da zaman jimame. Abin har ya kai ga yanka tufafi da jiki, da shiga wuta, da yanka wa ƙananan yara jiki, da ƙirƙirar wasu bidi'o'i da azkar da addu'o'i da wurdai da ake karantawa saboda zaman makoki. Babu shakka kashe Sayyidina Al-Hussein musiba ce babba wacce ba wani musulmi da zai yarda da ita ko ta yi masa daɗi. Amma duk da haka musulunci bai shar'anta zaman makoki da tunawa da rasuwar kowa ba bayan shekara-shekara. Da hakan ibada ce da an yi ga waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sun fi Sayyidina Al-Husaini falala, kama mahaifin Sayyidina Al-Husain, wato Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda shi ma kashe shi aka yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da cewa shi Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Al-Husain, kamar yadda ya tabbata daga Abdullahi bin Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Al-Hasanu da Al-Husainu su ne shugaban samarin aljanna, kuma babansu ya fi su alkhairi. Ibn Majah ya ruwaito shi da isnadi ingantacce. Haka Sayyidina Hamza, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya azurta shi da shahada a yaƙin Uhudu tare da wasu mutum 70, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa laƙabi da Asadullahi. Haka kuma ana masa laƙabi da shugaban shuhada. Haka Sayyidina Uthman ma kashe shi aka yi, haka Sayyidina Umar ma kashe shi aka yi. Haka cikin annabawa ma akwai wayanda aka kashe, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Suratul Baqara.
Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da a riƙi ranar kashe su a matsayin ranar makoki ba. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana koki-koki da boda da kece tufafi idan musiba ta auku, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai daban-daban. Ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, baya daga cikinmu wanda ya mari kunce ko ya ga riga ko ya yi boda irin ta jahiliya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.